Ka taɓa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah da kansa zai tare masa. Abu Jahal ibn Hisham wata rana sai ya taro abokansa fitinannu, ku zo mu je gidan Hashim. Aka zo ƙofar gida aka tsaya, sai yake cewa ka ce Allah naka ne, ka ce kuma yana son ka, amma ni na duba na ga ka haifi ɗa Abdullahi ya kashe Abdullahi, ka haifi Alƙasim ma ya kashe Alƙasim ɗin, to kuma ka ce yana son ka, kaga ya baka abtari, wato mai yankakken baya ke yake gaya manzo alaihi salatu wassalam. Sai ga Jibrilu ya zo da aya, Allah ce ka gaya mai inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Annabi ya face ba sai da duk ƴaƴan Abaja da gaba ɗaya suka ƙare, matan suka ƙare. An ce akwai 'ya'yansa mata guda huɗu da yake takama da su, suka tafi kwarin abu ɗai kwarin Maka. Sun je kwarin sun tsaya, me suke yi? Sai iska ta taso, wani dutse da bai kamata ya murgino ba, dutsen ito a sama ya haɗa ita ke su gaba ɗaya, su hudun a nan suka mutu. Aka zuwa ga Abaja, yana zuwa sai ya ce a ɗebo su. Aka to ƙofar gidansa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai ya ce ina gida aka zo aka ce da ni iska ta taso, wani dutse ya doki yayan nan sun mutu. Sai na zo wajenka, ka ce iska daga fadar Allah take tasowa. Yace gaskiya ne, ta taso da alkhairi wani lokacin kuma ta taso da kishiyar alkhairi. Sai a fada na ce to me yasa ni ƴaƴana me suka yi? Ba abin da suka yi. Sai ta same sai Annabi ce ai da ma ce tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. To kai sharri ne ya sami ƴaƴanka, shine kishiyar wa'annan. Sai ce to ga gaya Allah ran alkiyama wa'annan ƴaƴan tun da ya kashe za mu rigima da shi. Ka ji ba abin da kafiri wannan sako ide manzon Allah a gaya Allah, wai rigima ma shi za a yi da shi akan wa'ancan. Akwai ɗansa anan Ikira mata, yana tsananin sansa, yana faɗa Annabi wannan magana. Ina zuwa gida sai aka ce ai ga ɗanka da ya faɗa rijiya. Hankalinsa ki tashi, ki gigi ke yi ɗimauce, ya leƙa rijiyar ga ɗan ko ba zai ɗauko shi ba, kuma yana ihu. Izo ya tattaro abokansa ga baki ɗaya, sai Utubatu ɗan Rabi'a ce ka gana kuna shiri da mutumin manzala kenan, wallahi shi ne zai leƙa ya ce tawo ita. Sai ce to ukunsa za mu je, wannan yaron in yi mutu ba zan ji daɗi ba. Ito kafa da kafa ya samu Annabi. Wanka na zo, Annabi ce to ya aka yi, za a karɓa addini? Ce eh, ai karɓa addini wa yanzu aka zo za a yi. Ya ce zo mu je gida. Annabi ce a'a, me za a yi gidan? Ya ce addinin musulunci da ni da matata da 'ya'yana kai har makota yau za a karɓa addinin musulunci. Annabi ce mu je. Ana zuwa sai Annabi ga an yi taro a bakin rijiya, an rasa mai shiga rijiyar, ga ɗan a can ƙasa yana ta kuka yana kiran baban shi, ko baban ya kasa amfana ma komai. Sai ga manzala sai ce to me za a yi? Sai ce ɗana za ka ɗauko mu, kana ɗauko shi mu shiga musulunci. Sai Annabi ce to abin guda biyu ne, zan ɗauko ma ɗan, in baka shiga musulunci ba za ka mutu yau. Ya ce a mutu yau? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma in za a ɗauko ɗan, amma in dai baka musulunta ba yau za ka mutu. Ya ce a kawai ba shi ni ba wata mutuwa da zai shi ba zai mutu ba, ya san mutuwa ai ka sani shi. Ƙarshe haka ɗan ya mutu, ana kallon ɗan nasa ya mutu a cikin rijiya, kwanansa 3 a rijiya. Kuma Allah ya ƙi kashe yaron sai da ya kwana 3 ba ci ba sha sannan ya mutu. Kaga Allah subhanahu wataala ya tare masa shi kuma Ikira mata ɗan Aba Jahal. Abin da ya sa Allah ma ya ɗan bashi ya ɗan daɗe kaɗan musulunta da ya karɓa addinin musulunci a hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Amma kafin nan sai da Allah ya ƙara mata komai. Amma shi ko Annabi Muhammad, tafsirin Qurtubi da waninsa sun ce wannan alkautar ɗin ba ana nufin ruwan alkausara ba, ita ce a sai da Fatima ƴar manzon Allah. Allah ce za mu baka ita, za ta zauna ita kaɗai za ka bari a duniya, don babu annabi bayanka, da da annabi bayanka sai a bai yayanka maza.
Tunda ba annabi bayan ka, shi sa da sun taso shekara 3 sai a ɗauke su, ba ma sai sun girma ba. Duk ɗan manzon Allah ma ɗan shekara 5 a maza. Matan ne ma duk ya aurar da su, kuma duk suka yi wafati a gabansa. Amma wacce ce saura a sai da Fatimatu Zahra, ita kaɗai Allah ya bari. Ita ma kuma wata 6 da wafatin manzon Allah ita ma ta wafati. Illa dai kamar yadda Allah ya gaya masa, za ka bar baya akan Fadima, za ta bar 'ya'ya da jikoki za su yaɗu har zuwa tashin alkiyama. Kuma gashi har yanzu suna nan. Tunda wasu na cewa ba sharifi baki, to ba mu ya aka yi muka zama baƙaƙe? To Allah bai ƙirƙiri mu, Allah ya halicci baƙin mutum ne? Allah halitta bai baki ba, shi Allah bai ba farare ne. Kuma annabi Adam kaga shi ba balarabe ba ne, shi ba bature ba ne, shi ba balasare ba ne. To wani yare ne shi? Kawai Allah ne ya ƙirƙiro shi da kun fayakun, shi annabi Adam. Amma da ya fito duniya, da shi da matarsa Hawwa, ya hayayyafa, ya hayayyafa iri-iri har aka karkasu. Yanzu mu na taɓa faɗa, na ce mu ɗin nan da muka fito baƙaƙe, ai da mu ma farare ne kyawawa, amma dukkan lemu sai da so muke. A gani? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wallahi a zamanin sa da aka samu baƙin mutum, da ai ba baƙi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ƙetare ruwan tufana, sai kowa ya hallaka, sai ya rarraba 'ya'yansa. Akwai Hamu, Samu, Yafis, Kan'ana. Kan'ana, to Kan'ana ɗin ya rasu a ruwa. Da ya ƙetare sai ce, kai kai nan ka kafa daular, kai ma kai, duk irin raba su. To akwai Hamu, shi Hamun sai ya zauna kusa da babansa, sai ce, kai Hamu, ice na'am baba. Zo in aike ka, ice to ina zuwa. Maimakon ya taho izo, sai ya tafi gida ya ajiye wani kwano. Da ya je sai ya tadda matarsa, sai ta ba sha'awa, maimakon ya zo kiran uban sai ya tsaya gunta. Suka yi abin da za su yi suka yi. Bayan sun gama sai ta yi ciki da 'ya'ya guda biyu. Sannan ya zo ya ce da baban nasa, gani, ce tun ɗazu na kiran ka baka zo ba, na aiki wani, amma dai ban ji daɗi ba da baka zo ba. Wannan ban ji daɗin ba da babansa ya faɗa, shi ne ba aka fitar da mu. Muka zama baƙaƙe haka kawai. Wallahi ne muka zama baƙaƙe. A tarihi kenan. Mataccen da ta haihuwa sai ta ƴaƴa guda biyu baƙaƙe wulik. Yahudawa da Nasara sai su rinka haka, suna shafa wai su ga, wai to wa'annan mutane ne ko Allah, suka rinka shafa jikinsu. Ya ɗebo ƴaƴan, izo ya samu babansa Annabi Nuhu, ya ce, wayannan ba ƴaƴana ba ne. Sai ce, ƴaƴanka ne. Ka san dalili? Ce a'a. Kiran da nema ka saba mu, zunubin alhakina shi fito a kan ƴaƴanka. Allah yana so zai fidda wata halitta irin waɗannan baƙaƙen. To kaji, ce gaskiya shi ba ƴaƴansa ba ne, shi ba baƙaƙe, ba taɓa ganin baƙi a duniya ba sai waɗannan ƴaƴa. Sai ya gudu, ya tafi can ƙoramar Nilu, ya tsallake ma ira gudu su. Suka nemi, suna nan, suna nan, suka girma, mace da miji ne dama, saurayi ne da ƴan budurwa. Saboda haka suka zo suka samu babansu, suka ce, "Abu, waye babanmu?" Sai ce, kai ina Samu, annabi Samu, ce gani ce haka, kai su gun Hamu. Ita mu da su can tsallaken Nilu. Hamu da iga an taho da wasu baƙaƙe nan ɗaya nan ɗaya, ga wansa fari kal a tsakiyarsu, yana haske, su kuma suna duhu. Sai ya kewaya ta baya, ya zagaye, sai ya gudu ba wajen. Da aka kai su gaba sai ya ce, to ku zauna a nan, yake kawo kwale-kwalensa, a nan yake ajiye kifinsa. Sai suka tada rumfa nan ɗaya nan ɗaya, sai ake cewa Sudani, baƙaƙe guda biyu. Da asalin sunan Sudani ake ce musu. Allah ya ba da dama cewa su yi aure su biyu. Suka yi aure, dama lokacin ana yi, wa sai ya auri ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya aure ta, suka haifi 'ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Suke nan suka ɗan kafa garin haka, ake ce musu garin baƙaƙe. Har ma ta kai ana cewa Sudan tsohon gari ne, tun ba maka wannan gari yake Sudan. To tun daga nan fa aka samu baƙi, ake ta hayayyafa, wannan ya haihu ya tafi gari kaza, ya je ya aure shi, ɗan yi ɗan haske kaɗan haka. Ka san mu Hausawa sa ake cewa wankan tarwaɗa, duk baƙaƙe ne. Ai Allah, duk baƙaƙe ne. Ai bature bature ne, balarabe balarabe ne.
Ƙara lafiya.
Ka ji dalili. Kaga wanda da Allah bai kirkiro haka ba.
To da Allah in ka zo kuma ka duba Ahlul Bait, ba na son magana akan abin da ya faru a kansu. In ka ɗauki Nurul Aini fil Mashhadul Husaini, baka isa ma karanta shi a gaban malami ba. Nurul Aini fil Mashhadul Husain, wato waɗanda suka kashe waɗannan Ahlul Bait, aka yanko kawunan su ma ba daɗin ji ba ma a faɗa gun gaba ɗaya. To gudun da wasu kai Habasha suka tafi. Habasha baƙaƙe ne, suka je can aka riƙe, suka yi auratayya, suka auri sharifai, suka biya ya da yawa, suka bazama ko'ina. Ta nan fa suka rinka yaɗuwa, suka yaɗu, gashi sun suka ko'ina, ba a yaren da ba a samun sharifi. Ba sai a kai Bahaushe ba, a'a, ana samu a kowace ƙabila za a iya samun sa. Wannan auratayya ita ce take kawai. Waɗanda ba sa fita a cikinsu, wanda suka kafirai ne, ba su gane abun ba ma, to ba za a gane wannan sharifi ne a cikinsu ba. Amma kai musulmi za a gano cewa wane ɗan gidan wane sharifi ne. Ko a ce Hashimi ne in babarsa sharifiya ce, ita kuma asalin sharifta ma ita mace ce. Tunda sai na faɗi mutu zara ba mace ba ce, ita ya da sharifta. Shi sa babarka sharifiya ce, kai cikakken sharifi ne, ba wata magana. A ce wai Hashimi ne, ya ne Hashimi? Ai sharifi ne kawai, cikakken sharifi shi ne ka'ida. Allah ka samu dace. To kaga wannan in ka duba za ka cewa waɗanda suke kira cewa ba baƙin sharifi, to ai sai a tambaya kai ya ka fito a baki, ka duba asalinka. Su kuma waɗannan Laraba da suka zo Habasha, Habasha baƙaƙe ne, a nan su Bilal suke. Duk su Bilal, yanzu Bilal ba Maka zo ba, daga Habasha Umar ya ɗan alfin ya siyo shi ya tashi Maka. Kuma gashi baƙi ne, kuma addinin Musulunci ana tafiya da shi. Kuma duk inda za a motsa addini sai ka an faɗi Bilal, shi ne mai kiran sallar manzon Allah. Tun da aka haɗu da Annabi, kaga magana ta ƙare. Kuma shi Allah ba ruwansa da wancan baki ne, wannan fari ne, wannan ja ne, a'a. In dai wajen ibada ne da biyayya, in kai bakin kan farin sai ka bi shi a gun Allah. Da aka yi fatuwar Makata, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rarraba kwanukan abinci. In mu biyu muka ɗauka, sai Annabi ce kwanan mutum biyu zai ishi mutum uku. In ku uku ne, ce na huɗu shiga. Abu Sufyan sai suka ɗau kwano su huɗu, Larabawa ne. Sai Bilal ya ji Annabi ya ce kwanan mutum huɗu, na biyar zai shiga, kawai sai je tsuguna. To shi baki ne wuli, yana sa hannu, su kuma farare ne kakal. Ya Abu Sufyan ce baya daka ɗauke Ibn Aswad ɗan baƙar mace ya ga Bilal. Sai Bilal ya ɗauke hannunsa ya koma buɗe. Dama shi Abu Sufyan sarkin Maka ne, kuma aka kama shi a wannan yaƙi. Ya koma buɗe, Bilal yana hawaye, sai tunanin sai ba shi, ah, dama ashe shi ba Larabe ya fi baƙi. Annabi ne ce, kai Bilal, ka ci abinci ne? Ce, ya Rasulullahi, na ci. Bai ce bai ci ba. Sai Bilal ya ce, a bai ci ba, na ga ya sa hannu a kwanan can ya ɗauke, akwai abin da ya faru. Sai ya tambaya, sai a gaya ma abin da ya faru. Sai ce akwai kwanan abinci aka ce, sai Annabi ce a ka kwana. Sai ce Abubakar, taso daga nan, koma wancan kwana. Ina Umar? Kai ma koma. Ina Usman? Aliyu, kai ma koma can. Annabi su guda ce Bilal zo tsuguna a nan. Akwai kwanan da ya fi wannan daraja? Sai ya ɗaunar da Bilal kusa da shi manzo Allah, don mutane su gani. In Annabi ya ɗauki abu zai kai baki, sai ya tsaya. In Bilal ya ɗauko, sai ce Bilal, karɓi ta hannuna. Abu Sufyan ne haka ya hango Annabi yana ba shi ta hannunsa, ina karɓar ta Bilal yana sa a bakinsa, ba tare da yana kyamar bakin Bilal ba. Suna cikin wannan sai ga Jibrilu ya zo da aya: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sai Annabi ce alhamdulillah, Bilal, wannan aya akan ka ta sauka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ya ku mutanen duniya, mun halicce ku mazan ku da matan ku, muka sanya ku kabilu iri-iri, daban-daban, yare daban-daban, li ta'arafu, don ku san junanku. Da yadda muka yi Adam da Hawa, sai muke duk ku fito iri ɗaya, to ba za a ji daɗin rayuwa ba ne. Ka yi kama da ne kama da kai, ba kwabo da kwabo, ka ga ɓanna za a yi.
Ka fito daga gida sai in fada jiyar da adi fita, ka dawo a ce kai ya ka ce wallahi ba ni ba ne. Shi sa Allah ya bambanta mu gaba ɗaya, kowa yaransa daban, irinsa daban, dangi daban, gida daban, kama daban. Kai kowa san da Husaini da duk kamar sai Allah ya bambanta da wani abu, sai an ce ɗayan ɗan dogo ne kaɗan, ɗayan ɗan gajere, ko kuma a ce ɗayan ya fi ɗan ɗayan kauri, ko yaya ne sai an bambanta ku don a gane. Ka gani? Saboda haka Allah ya ce amma inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi girma a cikin ku ku Larabawa da Turawa, Nasara da ainihin sauran duk halittu baki ɗaya, wanda ya fi kowa abun Allah a cikin ku atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a cikin ku. Sai manzo Allah ya ce to Bilal, Allah ya saukar da akanka, Allah ya ce kai kana tsoronsa, kuma dama shi Bilal ya ji tsoron Allah. Ka duba azabar da aka yi masa, ta kai sai da aka samu tabo 77 aka ce da biyar a cikin Bilal, wajen gaggasa shi da ƙwaƙƙona shi, sai ya faɗi mummunar kalma akan Allah ko kan Annabi. Amma me yake cewa? Kul huwallahu ahad. Tun ma har ma yana cewa ahad, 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 haka irin ka faɗa. Tun sautin ma ya kasa fita daga bakinsa, sai a sa mashi a wuta, sai ya ja, sai a ƙara ma ciwu faɗi, sai ce ahad, Allah ahad, haka ya rinka faɗa. Aka gama duk wata azaba da za a yi min, wallahi bakinsa bai saba Allah ba. Ka gani? Saboda haka shi tsarin Allah wani abu ne daban. In Allah ya ce ga abin da yake so, to shi yake buƙata ka so wannan abu. In ya ce ka bar abin, ka bari, za ku zauna da Allah lafiya. Allah ya samu dace. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya nuna kishi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi har yanzu ana yi da ahlul baitinsa, har yanzu ana yi da ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda na faɗa da wallahi, duk alaƙarka da Allah, in ka ƙi gidan manzon Allah, to Allah tattara wannan alaƙa yake watsar da ita gaba ki ɗaya. Allah baya kula ta. Shi yasa kake ganin wanda suka riƙe Ahlul Baiti sun fi kowa daraja, sun fi kowa albarka, sun fi kowa girma. Duk waɗannan manyan bayan Allah da kaji ana faɗar su, da suka tashi ganowa, da suka gano Annabi, sai suka gano ahalin gidan manzon Allah cewa su za a riƙe a kai gaci. In ba a riƙe su ba, ba za a kai mun tsira ba. Aka riƙe su, gashi kuma ana ta faɗar su. Ka tallata Annabi, ka tallata gidan Annabi, kai kuma Allah ya tallata ka. Ba haka ake ciki ba? Wannan manyan bayan Allah, abin da ya faru a kan su kenan. Sun so Allah, sun so manzon Allah, sun so gidan manzon Allah, shi ma Allah ya so su, ya tallata su, duniya ta so su. Ai mutane ne, ba mutane ba ne. Duk wanda ka gani ko annabi, duk girmansa mutum ne, illa dai a ce ya samu bambanci da irin mutane a gu kaza da kaza da kaza wanda Allah ya bashi. In ka ɗauke shi daga nan, to an ce ina za ka kai shi, ina za ka sa shi? Ba ka da inda za ka saka shi. Allah ya samu dace. To wannan yan uwa, shi sa ala ayi.